Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Dalilin mutuwar auren jarumar Kano Aisha Aliyu Tsamiya. Auren fitaccen jarumar Kano Aisha Aliyu Tsamiya ya daɗe da mutuwa a binciken da mujallar fim ta yi. Mutane sun daɗe suna raɗa kan auren ya mutu saboda irin hotunan da ake gani tana sakawa a TikTok, masu nuna kamar ita ba matar aure ba ce. Yadda take saka sautin waƙoƙin Kannywood tana bi tana rerawa ya haifar da kokoto game da matsayin auren nata. Binciken da mujallar fim ta yi a yan kwanakin nan ya tabbatar da mutuwar auren, inda wata majiya mai tushe ta kurkusa da jarumar ta shaida mujallar fim cewa auren ya mutu tun watanni 3 zuwa 4 da suka gabata. Majiyar ta kara da cewa mutuwar auren ba wani abin mamaki ba ne, saboda irin yadda suka daɗe suna kai ruwa ranar da ita da mijin nata. Majiyar ta ce an daɗe ana zaman doya da manja tsakanin da mijin. Ba a yi ma zaton auren zai kawo lokacin da suka rabu ɗin ba, saboda tun farko auren matsalar ta fara kuma ta rinka ci gaba, wanda hakan ya haifar da wasu matsalolin daga baya wanda su kaɗai ne suka sani, sai dai kuma Allah. Majiyar ta kara da cewa babban matsalar da na sani a game da mutuwar auren Aisha Tsamiya da mijinta ita ce tana zargin sa da yin soyayya da wasu matan da ita kuma take ganin hakan ba zai yiwu ba. Hakan ya haifar da rigingimu a tsakaninsu lokaci zuwa lokaci. Har daga ƙarshe dai matsalolin suka taru suka yi yawa, abin ya kai ga rabuwa. A bara mujallar fim ta baku labarin cewa an ɗaura auren Aisha Muhammad Ali Tsamiya da wani mutum mai suna Alhaji Buba Abubakar a ranar Juma'a 25 ga watan Fabrairu shekarar 2022 a masallacin Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ke Kano. Akasin inda katin gayyatar auren ya nuna, wato masallacin Sheikh Zarban da ke kwanar 'yan awaki a 'yan Kaba Kano. Ba a yi wani biki ba, sannan sanin kowa ya ta aura ya kasance babban sirri wani ta yi ta nuku-nukun ɓoyewa har zuwa yau ɗin nan. Yanzu da auren ya mutu, ba a sani ba ko Aisha Tsamiya za ta koma harkar fim ne ko a'a, amma dai ta ci gaba da kasuwancin da ta saba yi a baya na tallar zannuwa da sauran kayayyakin ƙawa na mata. Aisha ta taɓa mallakar shago a Kairar Plaza da ke daura da sakatariyar NYSC da ke unguwar Jambulo a Kano. Da fatan Allah ka rabo mai amfani.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.